Barkanmu da dawowa zauren mu koyi Turanci. A yau za mu yi karatu akan past tense. Idan mun tuna bidiyon da muka yi na baya, mun yi magana akan present tense. Har walau kamar kullum, yau za mu yi magana ne akan past tense. So idan ka fahimci past tense ko kuma ka iya past tense, ba sai ka tsaya kallon wannan bidiyon ba. Kamar yadda na faɗa mana a baya, kawai ka scrolling ka tafi abinka. Wannan bidiyon ba naka ba ne. Amma muddin kana so ka koyi me ma'anan past tense daga farko zuwa ƙarshe da Turanci kuma da Hausa, to ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, kuma ka taya mu sharing, ka taya mu liking, ka following wannan page saboda ƙarin content, ma'ana na koyon Turanci ba ƙaƙƙautawa. Past tense, idan aka ce abu past tense ne, to abu ne wanda ya riga da ya faru a baya. Past tense abu ne wanda yake dama mun yi magana kan tenses. Tenses abubuwa ne wanda yake da harka da zamani. To wani zamanin? Zamanin da ya riga da ya wuce shine past tense, abin da ya riga da ya faru already. Mun fahimci wannan karatun ba? So da mu koma kan allon mu yi bayani daki dalla dalla. Mun fahimta? Ni dan uwa Aliyu Rilwanu, kuma wanda shine zauren mu koyi Turanci. To mu hau kan allo. Aka ce past tense. Past tense is talking about something that already happened. Something that is already happened. Idan aka ce past tense ne, past tense yana magana ne akan abin da ya riga da ya faru a baya. Imma ɗazun ne, imma jiya ne, imma satin da ya wuce ne, imma shekaran da ya wuce, imma lokaci da ya wuce da tsawo. Shi ake cewa past tense. Mun fahimta? Abin da ya riga da ya wuce. To a cikin harka na zamani, tenses, to wannan ake cewa past tense, abin da ya riga da ya wuce. To mu natsu tsaf mu kalli wannan abin da damu a karantar da mu akan allon nan ba tare da tsayawa ba ko kuma skipping video. Idan kana so ka fahimci wannan karatun, kar ka skipping bidiyon nan. Example, misali, idan aka ce "I eat", "I eat", to wannan present tense ne. To idan kana so ka ce past tense na "I eat" shine "I ate", "I ate. Mun fahimci wannan ko? "I ate" shine abin da ya riga da ya wuce. Mun ji ɗaya? To idan aka ce "she goes", "she goes" shine wannan present tense ne. To idan tun da yau karatunmu na yau past tense ne, to shine "she went", "she went. Akwai abin da nake so ku lura da shi da kyau akan allon nan. Zamu zo mu yi bayanin su ɗaya ɗaya bayan ɗaya, daki daki. Zaka iya karatu na insha Allah. Wannan an ce "they play", shine abin da yake faruwa yanzu, ma'ana suna wasa, suna wasa. To idan wasan ya riga da ya wuce, sai a ce "they played", ai sun riga da ma sun yi wasan. Mun ji wannan? Idan aka ce "we watch", ma'ana mun kalla, mun kalla shine present tense. To karatunmu na yau shine past tense. Sai ka ce "we watched", mun ƙara ed, "we watched". Mun gane ko? Past tense kenan. To kafin mu wuce wannan karatun, kafin mu je gaba, akwai abin da nake so mu lura su da kyau. Ina so wasu abubuwa ne guda uku nake so mu lura. Na farko, idan kana so ka yi magana akan kanka, kamar ka ce na ci, za ka ce "I eat", "I eat. Mun gane ko? To idan ba kai ba ne, idan wani ne ya ci, kana so ka ce wani ya ci, to gurin eat ɗin nan ba za ka rubuta shi eat ba, da ƙara mishi s. Idan namiji ne, in mace ne da ka sa musu s. Misali, kamar ka ce she, ba za ka ce she eat ba, sai ka ce "she eats" da ƙarin s. Ɗaya kenan? Ehe. Na biyu kuma, idan namiji ne za ka ce ya ci, in da ka ba da labarin wani ne ba kanka ba, sai ka ce "he eats", shi ma ka ƙara mai s. Mun fahimta? Mun fahimta? To kaman a nan, idan kai ne ka tafi, idan kai ka tafi, za ka ce "I go", ba za ka sa wannan es ɗin ba. "I go", ma'ana na tafi. Mun gane ko? Ko kuma kai da wani ne, za ka ce "we go", mun tafi. To amma tun da kana ba da labarin wata ne, mace ne wannan ai, ta tafi, to da ƙara mishi es, sai ya zamto "she goes", "she goes. To idan a past tense ne fa, sai ya zamto "she went", "she went. Mun gane wannan bayanin? To bara mu zo na ƙasa. Wannan idan kai ne kai wasan ba su ba, za ka ce "I play", "I play. To idan ba kai ba ne, idan wani ne namiji ya yi, kana so ka ba da labarin shi, za ka ce "he plays", akwai ƙarin s a nan gurin. Mun fahimta? Idan mace ce ta yi wannan wasa ɗin, kana so ka ce ta yi wasa, sai ka ce "she plays" da ƙarin s a nan gurin. Muna gane wannan bambance-bambancen kaɗan-kaɗan. Dan Allah, ko da bidiyo ne yayi tsayi yayi ne, ka tsaya kalle shi har ƙarshe. Mun gane ko? Sai kuma "we watch". Idan kai ne, kaga wannan "we watch" haka ɗin ne. "I watch" shi ɗin ma duk haka ɗin ne. Mun gane wannan? To akwai abin da ke so ku sake lura da shi. Akwai kalma Wanda idan ana so a mai da shi past tense ana ƙara mishi wani abu ne. Misali kamar wannan play, an ƙara mishi ed sai zamto played. Kun ji ɗaya? Wannan kalma na watch, kallo, da aka ƙara mishi ed, kalman da iri ɗaya ne, gashi W ga W, ga A ga A, ga T ga T, C ga C, H ga H. Mun gane ko? Sai aka ƙara mishi ed sai zamto watched. Mun gane ko? To me yasa wani kalma aka ƙara mishi ed ya zamto past tense, waɗansu gaba ɗaya ya canza musu ma'ana ma? Wannan go, wannan kuma went. Wannan eat, wannan kuma ate. Mun gane ko? To wannan abin zai kawo mu ga wani topic da ake ce mishi regular and irregular verbs. Mun gane? To bari ɗan mana bayanin regular and irregular verbs a taƙaice mu gane. Regular verbs su ne verbs ɗin da ake ƙara musu ed a ƙarshen su ko kuma a gabansu sai su ba da past tense. Regular verbs su ne verbs ɗin, su ne aikatau, kalma na aiki da yake nuna yin aiki, idan an ƙara musu ed sai ya zanto past tense. Akwai kuma kalmomin da idan an ƙara musu, ba za a ƙara musu ed ba, za su canza ma'ana ne kawai su ba da ma'ana past tense nasu, kaman goes sai ka ce went, kaman eat sai ka ce ate. Mun gane wannan da kyau? Sai mu je example na wannan karatun da muke yi a cikin sentence. Misali za ka ce "I visited my friend." I visited, kaga an ƙara mishi ed, ya zamto me? Ya zamto regular verb. I visited my friend. Na ziyarci abokina. Ainihin kalmar shine visit. Ainihin kalma shine visit, shine ziyara. Ka gan shi a nan ai. To da ƙara mishi ed sai zamto past tense. To wannan fa, we went to the market. Mun tafi kasuwa. Ainihin kalman shine go. Ainihin kalman shine mene? Go. We go to the market. We go to the market. Mukan je kasuwa. To amma idan abin ya riga da ya wuce ne, to gaba ɗaya kalman sai ta canza, ba ma goes za a ce ba, sai a ce went. Kun ga ya zamto irregular. Da fatan dai mun gane irregular. Sanya mana comment section. Ni dan wa Aliyu Rilwanu. Idan kana son ƙarin bayani filla filla, ka ɗauki namban mu akan profile namu ko kuma akan wannan bidiyon, ka shiga ajin koyon Turanci mu yi karatu da kai. Za ka iya idan aka maka bayanin a hankali. Wannan dai kusan karatu ne na online wanda ba lallai a muku dalla dalla ba, amma idan ka zo makaranta za a maka shi ne dalla dalla a karatun da muke a online na WhatsApp. Ɗauki namban mu. Ni dan wa Aliyu Rilwanu, wannan kuma shine zauren mu koyi Turanci. Sai mu sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.